ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Ikhtisar Ulumil Hadith na Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah, wanda wannan shi ne darasinmu na huɗu insha Allah. Idan ba manta ba, muna a shayi na 35, wanda mun tattauna matsalar farkon wanda ya fara tattara hadisai ingantattu, farkon wanda ya fara tattauna hadisai da suke ingantattu. Sannan kuma malam ya muna bayani game da daga cikin littattafan nan guda biyu, Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, wanne ne ya yi inganci, da kuma sharuɗan Bukhari da matsala ta sharuɗan Muslim. Sai malam ce to wa min hahuna, daga wannan wurin ne, wani wuri na matsalar sharaɗin Bukhari baya rawaito hadisin mutum sai ya tabbatar da bayan sun yi zamani ɗaya da malamin, sai ya tabbatar da sun haɗu, sai ya tabbatar da cewa sun haɗu. Muslim kuma sai ya ce in dai mutumin adili ne, ba a san shi da tadlisi ba, sannan kuma sun yi zamani ɗaya, sannan kuma akwai yiwuwar su haɗu, to kawai zai karɓi riwaya. To saboda wannan bambancin da ke tsakanin sharaɗin Bukhari da sharaɗi na Imam Muslim, wa min hahuna, to daga nan ne yanfasilu laka niza'u, wannan jayayyar da aka yi ta Bukhari yayi ko Muslim yayi, yanfasilu laka niza', jayayyar za ta rabu biyu a wajenka, wato za ta ƙare, za a raba jayayyar, za ta zamanto ta rabu, gardamar ta ƙare. A fi tarjihil Bukhari ala Muslim, a wajen rinjayar da Bukhari akan Muslim. Tun da kasancewa Bukhari sharɗin shi shine mai ko da mutum amintacce ne bai tadlisi, sai ya tabbatar da cewa kai wanan nan ya haɗu da wani da ya riwaya da gare shi. Shi kuma Muslim sai ce inda ba mudallisi ba ne, zamanin su ɗaya, akwai yiwuwar su haɗu, wannan ya isa. To wannan zai sa ka rinjayar da cewa kenan Bukhari ya yi inganci sama da me, sama da Muslim. Shi da abin da malam ke sun ci. Kama huwa qawlu al-jumhur, kama yadda dama wannan ita ce maganar mafi yawan malamai. Mafi yawan malamai abin da suke cewa Bukhari ya yi inganci sama da Muslim, Bukhari ya yi inganci sama da Muslim, dukkan su sahihai ne, amma ana magana ta ɓangaren ne wanne ya inganci. Ya ce wannan magana wadda ita ce ta maganar mafi yawan malamai, khilafan li Abi Ali Naisaburi shaykh al-Hakim. Wannan sabanin maganar malamin al-Imam al-Hakim, wanda shine Abu Ali an-Naisaburi. An-Naisaburi ne, yana ganin akwai wani kuskure a wajen abun nan naku. Haka yake duka nuskar ku, Annai Sayaburi. Tayyib. Yace wa ta'ifatin, da sabanin abin da wani kaso yake akai min ulama'il Maghrib, na malaman ƙasar Maghrib. Malaman ƙasar Maghrib shi ne malaman wanda suke yamma, magariba ke. Tayyib, su an samu waɗansu daga cikinsu sun yi waɗansu maganganu da ke nuna zahirinsu kamar dai Bukhari bai yi Muslim inganci ba, shi yasa malai yake wannan magana ne. An fahimci wannan?
Kamar yanzu nan Annai Saburi ne a wajenka, na kuma Annai Saburi ne. Tsaye, bari dubi wannan nuska. Wannan nusahu tijariya shi ne matsalar su na 'yan kasuwan nan, wanda wani lokaci su ta wasa da littafai, ba su baiwa malamai su yi taƙi da sauransu saboda ba su san kashe kuɗi. Yadda ka san mai gwanjo ne, duk yawan ribar da yake samu ya yi son dai kar a yi ƙasa. Tayyib, Annai Saburi. Yau hatta shi a nan ƙasa ma cikin taliki ne kama ga Ibn Salah haka ya kawo. Abu Abdullahi, Abu Ali din ne ya ce maganar shi ga ta Ibn Salah ya nakalto, yake cewa ma tahta adimis sama'i kitabun asahhu min kitabi Muslim ibn al-Hajjaj. Yace a ƙarƙashin sararin samaniyan nan babu wani littafin da ya yi littafin Sahih Muslim inganci. An fahimta? To da wannan sai wasu malamai sun fahimci kamar yana cewa kenan Bukhari bai yi Muslim inganci ba. Sai dai a yi in ma za a yi magana, sai dai a magana kan daidai wa daida. Amma ta ɓangaren inganci Muslim bai yi Bukhari inganci ba, Bukhari kuma bai yi shi inganci ba. Ita ce tashi magana. Wa ta'ifatin min ulama'il Maghrib, da wani kaso daga cikin malaman Maghrib. ‘Yan adam duk inda suka taru, musamman ya kace maka mailmanta, ba maki akan samu su samu bambancin ra'ayi cikin waɗansu matsaloli. Amma abin da abin lura shine wanne ne ƙarfin hujjoji. Da haka abin da malamai suke a kai har a wannan zamanin shine Bukhari ya yi inganci sama da Muslim. Summa malai ce sannan bayan wannan, innal Bukhari wa Musliman lam yaltazima bi ikhraj jami'i ma yuhkamu bi sihhatihi min al ahadith. Bayan wannan mas'alar, ka san da cewa da Bukhari da Muslim lam yaltazima, su biyu ɗin nan ba su lazimta ma kansu ba, ba su ɗora ma kansu ba, bi ikhraji jami'i, su ce za su kawo su ruwaito dukkan abin da yuhkamu bi sihhatihi min al ahadith, duk abin da ake hukunta cewa ya inganta cikin hadisai. Ma'ana ba duk hadisai ingantattu daga Annabi suka zuba a littafansu ba. Don wani zai iya zuwa misali ya ce maka, to yanzu Bukhari da Muslim ɗin nan idan na same su sun ishe ni kenan, na gama sanin hadisa Annabi gaba ɗaya. To shine sai malam yake ce ma shi Bukhari bai ma ɗaukan maka shi wannan alwashi ba, Muslim ma bai ɗauka maka shi wannan aikin ba. Su da kansu ba su lazimta ma kansu cewa duk abin da ya inganta na hadisai sai sun kawo ba. Hatta hadisan da ingantattu ne sun san su su da kansu. An fahimci wannan? Dan misali, Imamu Al-Bukhari da kanshi yake cewa bayan wata a cikin wata magana shi mai tsawo yake cewa wa taraktu min as-sihahi limalal at-tul. Yace a cikin wannan littafin nawa ban kawo abin da bai inganta ba, duk abin da na kawo ya inganta, kuma na bar hadisai ingantattu da yawa ban kawo su ba dan jin tsoron kosawa ya zama to littafin yayi girma ta yadda mutane za su gaji wajen karatu ko su sun kosa. Kenan kaga wannan shi da kanshi yana nuna cewa ne ba dukkan hadisan da ya sani ingantattu bai kawo, a'a ya tsamo ne ya dan takaito. Shi yasa ai muka ce a cikin sunan littafin Bukhari ma akwai ishara zuwa ga wannan, tunda ya ce mai al-jami' al-musnad as-sahih al-mukhtasar. Me al-mukhtasar? Takaitacce. Kenan hatta Bukhari ba duk hadisan da ya san sun inganta ba ne ga sahih Bukhari, a'a a cikin ingantattun ne ya zabo mafi inganci sai zuba su a littafin shi. Shi kuma Muslim cewa yake walaisa kullu shay'in indi sahihun wada'tuhu hauna. Wannan ba cikin littafin ba ne, ina karanta ne cikin maganganun shi da yake. Muslim yake cewa ba duk abin da ya inganta a wajen shi ba ne ya kawo a littafin shi. Yana kun wannan me yake nuna? Muslim da kanshi ya tabbatar da akwai hadisai ingantattu da ya sani wanda bai kawo ba a littafin shi. Dan shi da kanshi sunan littafin shi ma na nuna cewa ba duk hadisai ingantattu ya kawo ba. Al-musnad as-sahih al-mukhtasar min as-sunan. Al-musnad as-sahih al-mukhtasar shine mai takaitacce. To shi yasa nan malai yake maka wannan ishara cewa Bukhari da Muslim ba su lazimta ma kansu ba Cewa duk abin da za su ka ya inganta, duk abin da ya inganta za su kawo. Sai ya ce fa innahuma, yana daga cikin dalilan da ke ƙara tabbatar maka da cewa ba duk abin da suka sani da ya inganta suka kawo ba, don su biyu ɗin nan da Bukhari da Muslim gaba ɗayansu, qad sahhaha ahadith laysat fi kitabihima, an same su a waɗansu wurare sun ingantar da waɗansu hadisan da ba su cikin littafinsu. Kamar yanzu Muslim yana da littafin at-Tamyiz misali, za ka ga yana ingantar da hadisi a cikin wanda babu su a cikin Sahihu Muslim. Haka Bukhari yana ingantar da hadisan da a cikin waɗansu littafan shi wanda babu su a cikin Sahihul Bukhari. Sai ce kama yanqulu Tirmidhi wa ghayruhu an al-Bukhari tashiha ahadith laysat indahu, kamar yadda yanqulu Tirmidhi, kamar yadda zaka Tirmidhi ya nakalto, wa ghayruhu, da waɗansu malaman da ba Tirmidhi, za ga suna nakaltowa, anil Bukhari, daga al-Imam al-Bukhari, tashiha ahaditha, sukan nakalto gashi ya ingantar da waɗansu hadisan da laysat indahu, babu su a cikin littafin shi Sahihul Bukhari ne. Ai mun gai a cikin karatun Shama'ilul Muhammadiyya cewa al-Imamu Tirmidhi ya ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Imamul Bukhari, kuma yana da littafi Al'ilal Al-Kabir. A cikin Al'ilal Al-Kabir ɗin nan za ga yakan kawo hadisi, in ya gama kawo hadisi ya ce wa sa'altu Muhammad ibn Isma'il, na tambayi malami na Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari game da wannan hadisi, sai ya ce la yasu, wannan hadisin bai inganta ba, ko ya ce wannan hadisi hasan, ko ya ce wannan hadisi sahihi ne ya inganta. To kaga ashe ingantar da ya ma waɗansu hadisai na daban wanda babu su a cikin littafin shi, wannan yana tabbatar da cewa ba wai manuwar Bukhari ko manuwar Muslim ba ne dukkan abin da ya inganta kawai za su kawo, bal fi sunani wa ghairiha, za ka samu hadisan da babu su a Bukhari, babu su a Muslim, amma bal fi sunani wa ghairiha, za ka same su ne cikin littafan sunan. Kamar misali sai ka samu hadisi ne ingantacce amma yana cikin Sunan Abi Dawud kuma babu shi a Bukhari, ko cikin Sunan Tirmidhi, ko cikin Sunan An-Nasa'i, ko cikin Sunan Ibn Majah, ko cikin waɗansu sunan da ba wannan ba, kamar Sunan Sa'id ibn Mansur misali, ko kuma Sunan Darimi misali, ko Musnad Darimi, wanda kaga wannan bai kore a ce tunda babu su a Bukhari to su inganta ba. Wa gairi hada wasu littafan da ba sunan ba, kamar al-Masanid, kamar al-Ajza, da abin da ya kama da wannan. To yanzu wa nan dalilai da muka samu da ke nuna Bukhari da Muslim ba su gama kawo hadisai ingantattu gaba ɗaya ba. A dalilai guda uku a dai yanzu, dalilai uku muka kawo. Dalili na farko, su da kansu sun gayi cewa ba duk abin da suka sani da ya inganta ba suka kawo waɗannan littafai. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, sunayen da suka sanya ma littafansu guda biyu, Sahihul Bukhari sunan da Bukhari ya sami, Sahihu Muslim sunan da Muslim ya sami, kowanne daga cikinsu a cikin sunan ya ga cewa littafin al-mukhtasar ne, takaitacce ne. Ya aka ce na takaita, duk wanda kaje na bayani ce na takaita, to yana da abin da bai kawo ba, amma bai sun ya tsawaita ne, ya dan tattakaita ya kawo. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku shine su da kansu an yi su cikin waɗansu littafan na daban da ba Bukharin da Muslim ba, sun ingantar da waɗansu hadisai. Wannan na uku kenan. To in muka ƙara na huɗu wanda ya ce bal fi sunani wa gairiha, in ka je kuma cikin littafan da ba nasu ba, kamar Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, da Musnad Imam Ahmad, Musnad Darimi, Musnad Tayalisi, da sauran kutubus sunna, Sahih Ibn Khuzaimah, Sahih Ibn Hibban da sauransu, zaka isko waɗansu hadisai da sun inganta kuma babu su a Bukhari da Muslim. Kenan duk waɗannan hujjoji ne da ke tabbatar da cewa akwai hadisai da suka inganta wanda babu su a Bukhari da Muslim. Kai ai hasuli ma duk duniya ba mai iya buga ƙirji ya ce shi duk hadisan annabi ya san su. Ko akwai? Duk bincikenka. Shi yasa al-Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa babu wani mutum a duniya sai ka samu akwai sunnonin annabi suka buya gare shi. Inda akwai wanda zai sanin sunnonin annabi gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama, to da Abubakar ya yi cancantar wannan sama da kowa, tunda tara ka faro da'awar har annabi ya rasu ana tare, kuma ba wanda yake dab da annabi da kusa da shi kuma kamar Abubakar.
Sannan kuma da Umar ya cancanci haka shi ma. Amma sai ga Umar, Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya yi sallama, ya nemi izini so uku ba karɓa ba, sai ya juya baya ta ya ce mutane, kai ba sauta Abu Musa ne ba? Aka ce eh, shi ne. Ya rego, kai lahiya ka koma? Ya ce to annabi ya ce an nemi izini so uku ba baka koma. Ya ce annabi ya gai haka? Ce eh. Ya ce a sai kaka dalili. Saboda Umar yana mamaki a ce irin wannan hadisi bai san shi ba. Ya kai wannan irin wannan hadisi bai san shi ba. Shi ne sai Abu Musa al-Ash'ari ya zo a wani majalisi da mutanen Madina ke zaune, ya ce jama'a ku tayar, na samu aiki. Umar na ga hadisi ya ce in ban ka hujja ba zan gane kuri na. Me ya hadisin? Hadisin neman izini so uku. Ce a wannan ko yaran Madina sai su ba da izini, sai su ba da shaidu kan wannan. Ina Abu Sa'id al-Khudri? Ya ce tashi, ya kamata shi. Kaga ko wannan abu ne wanda ana ma mu'amalantar shi yau da gobe. To da haka idan ka zo kana karatu a lokacin khalifancin Abubakar, sai ka ga hadisi an gai amma Abubakar bai san shi ba. A khalifancin Umar sai a zo a ce ga wani hukuncin da Umar bai san shi ba, kuma akwai hadisi a kai. To ballantana sauran malamai da suka zo a bayansu. Da haka sai dai ka yi iyakacin ƙoƙarinka ka karanta abin da ka karanta. Waɗansu littattafan hadisin da ma malamai suka rubuta, waɗansu su wala ma haka mutu ba gansu ba. Waɗansu su kuma ba a buga su ma ne sai bayan rasu. Yanzu akwai littattafan musulunci abin da aka buga ba ni tsammanin ya kai abin da ba buga ba. Littattafan musulunci yawa gare su. Sai malai kawo wata matsala mai dibi wanda ya ce adadu ma fi sahihaini min alhadith, adadin abin da yake cikin Bukhari da Muslim na yawan hadisai. Kafin mu karanta bakin da malam zai kawo, hadisan da Bukhari da Muslim ke kawo salo biyu suke musu. Akwai inda za ga sun kawo hadisi ba su maimaita shi, misali, ko hadisi ɗaya ne amma a yi ta maimaita shi, a yi ta maimaita shi, a yi ta maimaita shi. To kaga idan ka zo lisahin hadisan, in ka ce duk inda Bukhari ya ka hadisi ya maimaita shi, kai ma sai ka ƙara ƙilga shi. To kaga adadin zai yi yawa sama da ya aka zo aka cire waɗanda ya maimaita. Haka Muslim in ya ka hadisai, in ka zo ka haɗa da dukkan maimai ɗin da ya yi, adadin zai kawo. In ka cire waɗanda ya maimaita ka bar lisahin yadda yake, to za ga adadin ya rage. Ya ce ƙala Ibn Salahi, malam Ibn Salah yana cewa fa jami'u ma fil Bukhari, idan ka ƙididdiga ka lisa duk abin da ke cikin Sahihul Bukhari bil mukarrar, hatta hadisan da yake maimaitawa, dukkan su zaka same su 7000 hadis, hadisai 7,000 ne. Wa 275 hadithan, da hadisai 275. Kenan sai zamanto an samu 7,275. Wannan ƙididdigar da Ibn Salah ya bayar kenan. Wa bi ghairi takrarin, in kuma ka cire hadisan da ya maimaitawa, sai ka samu 4000, 4000 hadisai 4,000 kenan, hadisai 4,000 kenan. Sai ya ce wa jami'u ma fi sahihi Muslimin, dukkan abin da yake cikin Sahihu Muslim na hadisai bila takrar, ba tare da maimai ba, nahu 4000, kusan hadisai ne 4,000. An fahimci wannan? To ku dubi lamba ta ɗaya nesa. Malam Ahmad Shakir sai ya ce alladhi harrarahu al-Hafiz Ibn Hajar, ƙididdigar da babban malami Ibn Hajar al-Asqalani ya rairaye ya tace ta fi muqaddimati Fath al-Bari, a muqaddimar littafin shi Fath al-Bari, Hadyus Sari kenan, anna iddata ma fil Bukhari, cewa jimillar abin da ke cikin Bukhari minal mutunil mausulati bila takrar, daga cikin matani matani na hadisan da Bukhari ya kawo bila takrarin, ba tare da kuma ya maimaita su ba, za ka samu dubu nawa? A 2602, 2602. Wa minal mutunil mu'allaqatil marfu'a, in kuma ka ɗauko Matunna wanda yake kawo matsayin mu'allaka, wanda wato a matsayin hadisai mu'allakai, al-hadithul mu'allaka ya gabata ko, wanda kuma duk da mu'allakai ne al-marfu'a, wanda an jingina su ne ga annabi, al-hadithul marfu. To su kuma zaka samu hadisi 159. Da haka sai ce fa majmu'u zalika, jimillar waɗannan in ka haɗa su shine zai baka 2761. Sai ce wa anna iddata ahadithihi bil mukarrar, adadin hadisai na ainihin Bukhari in an haɗa da wanda yake maimaitawa, wa bima fihi, da ma abun da yake ka cikin Bukhari min at-ta'liqat, na hadisai wanda suke mu'allakai, wal mutaba'at, da kuma ma mutaba'at kin da yake kawo, wa ikhtilafin riwayat, da ma sabanin riwayoyin, zaka samu hadisai 9,082. Sai ce wa hada ghairu ma fihi, amma wannan banda abin da ke cikin shi ma min al-mawqufi ala sahaba, banda mawqufai zuwa ga sahabbai, kamar maganganun sahabbai da ayyukansu, banda su cikin kididdigar na annabi kawai ake magana, wa aqwalit tabi'ina, banda kuma maganganun tabi'ai. To kaga wannan kididdiga ta Ibn Hajar kenan rahmatullahi alaihi, wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da suka san Sahihul Bukhari sosan gaske. To in kun dubi lamba ta biyu, sai ya ce qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi yana cewa wa huwa bil mukarrar yazidu ala iddati kitab al-Bukhari. Wannan yana magana kan Muslim kenan. Yace in an hada da hadisan da Muslim ke maimaitawa, adadin hadisan na karuwa akan yawa da adadin hadisan Bukhari. Saboda me? Likathrati turuqihi, saboda yawan hanyoyin isnadan da yake kawo. Kun fahimta? At-turuq su ne al-asanid din, yawan isnadai da yake kawo. Qala, ya ce wa qad ra'aytu an Abi al-Fadl Ahmad ibn Salama annahu 12,000 hadith. Yace ya ga cewa an nakalto daga Ahmad ibn Salama, ya ga cewa hadisan da ke cikin Muslim hadisi ne 12,000 in an hada da al-mukarrar kenan wanda ake maimaitawa. An fahimci wannan matsalar? To ga kai ma duk in ka ji har yanzu baka gamsu da ƙididdigar kowa ba, to kai ma sai ka yi ƙididdiga ta kanka, sai muka da me za ka yi. To bayan wannan sai ma ce az-ziyadatu ala sahihain. To nan zai yi magana kan mas'alar da mun ciyo rabinta a baya, ƙarin hadisai wanda suka inganta akan Bukhari da Muslim. Wa qad qala al-hafiz Abu Abdullah, babban maharracin nan da ake kira Abu Abdullahi, wannan shine Muhammad ibn Yaqub ibn al-Akhram rahimahullah, yake cewa qallama yafutu al-Bukhariya wa Musliman min al-ahadith as-sahih. Yakan yi karamci, wato ba su da yawa ababen da suka kubuce ma Bukhari da Muslim na hadisai ingantattu. Wato yana so ya ce akwai hadisan da suka kubuce musu amma ba masu yawa ba. An fahimta? To shi ne ita ma wannan maganar ta Ibn al-Akhram, malamai sai suka tattauna ta, suka ce in yana nuhin hadisan annabi gaba ɗaya, suka ce wannan maganar tashi babu shakku kuskure ne. An fahimta? Amma in yana nuhin a cikin mafi inganci, a cikin ingantattu, in ka zube hadisai ingantattu, to cikin ingantattu mafi inganci su ne Bukhari ya samu, Muslim ya samu. To a cikin mafi inganci din ‘yan kaɗan ne ba su kawo ba, ba cikin ingantattu ba, cikin mafi inganci. Haka wadanda suka fassara maganar shi. Shi yasa ya ce wa qad naqashahu Ibnu Salah fi zalika. Malam Ibnu Salah ya tattauna, yayi munakasha da Ibnu Salah game da wannan maganar. Yace fa innal hakima qad istadraka alaihima ahadithu qad istadraka alaihima ahadith kathiratan. Yace dan al-imam al-Hakim ya riskar akan Bukhari da Muslim ahadith kathira, hadisai da suke masu yawa. Me yawa? Al-imam al-Hakim Abu Abdullah rahimahullah, aikin da ya shine da ya kalli Bukhari ya kalli Muslim, ya ce kai, mutanen na akwai hadisai da yawa wanda sun inganta, ba ma inganta ba kai, sun cika ma sharuɗansu wanda ya kamata a ce su kawo su, kuma ba su kawo su ba.
To yanzu kaga tun daga tashin farko al-Imam al-Hakim shi da su sun yi haka, ko ba ya gaba? Tun daga nan an rabu, don su da kansu ba cewa suke duk abin da ya inganta za su kawo. Mun karanta wannan baya. Su da kansu sun gai cewa abin da ba su kawo ba akwai mai yawa wanda ya inganta, wanda me saboda suna jin tsoron kada littafin ya yi tsawo ko kuma an samu sun ingantar matsalar da muka karanta a baya. To kaga in zo in rubuta littafi in ce akwai wanda bai inganta ba da yawa wanda ban kawo ba, a ina ruhe magana ke. To shi kenan kai sai ka zaburo ka ce a'a, akwai hadisan da ya kamata ni in kawo su a littafi na ban kawo su, me yasa ban kawo su ba? Da haka hadisan nan ga su. To shine abin da Alhakim ya yi Bukhari da Muslim. Shi yasa ya ce istidrak. Me istidrak? Shine mutum ya yi abu ya baro ragowa, sai ka zo ka riskar mai da su, ka ce wane ya bar kaza nan a shigar da kaza, nan ya baro kaza nan a sa kaza. To shine abin da al-Imam al-Hakim ya musu. To kuma kaga hadisan da ya kawo hadisai ne masu yawa, hadisai ne wanda suke masu yawa. To shi yasa aka tattauna maganar shi al-Akhram, Ibn al-Akhram, da yake cewa abin da ba su kawo suna da yawa. Sai malai ya ci gaba da cewa wa in kana fi ba'dha maqal, ko da yake shi al-Hakim hadisan nan da ya kawo masu yawa ya ci gyaran Bukhari da Muslim a kansu, ko ya riskar da su ga Bukhari da Muslim, ya ce a waɗansu hadisan akwai masu rauni, fi ba'dha maqal, cikin su akwai wanda akwai abin cewa a kansu, illa annahu, sai dai yasfu lahu shay'un kathir, ababe da yawa zai tsira daga cikin su. Kamar yana so ya ce maka mun yarda ba duk abin da Imamul Hakim ya kawo ya ce sun cika sharuɗan Bukhari da Muslim ne sun cika sharuɗan ba, akwai waɗansu hadisan da kada ba su da inganci, amma duk da haka akwai da yawa kuma da za su tsira wanda sun inganta, za a ce sun cika sharuɗan Bukhari da Muslim ne. Sai ya ce ƙultu, wa kenan? Ha, Ibn Kathir ya ce fi hada nazarun, ya ce kai wannan maganar ma akwai abin duba a kanta. Ya ce fa innahu yulzimuhuma bi ikhraji ahaditha la talzamuhuma. Dan shi Imamul Hakim a cikin al-Mustadrak zai ɗauko hadisi ya lizimta Bukhari, dan mi Bukhari bai kawo wannan ba ko dan mi Muslim bai kawo ba, alhali bai zama dole ba su kawo hadisi. Saboda mi bai zama dole su kawo shi ba? Li da'fi ruwatiha, saboda hadisan ma waɗansu marwaitan su masu rauni. To kaga Bukhari sharadin shi ne wanda bai rauni yake kama. To kai kuma sai ka ɗauko mai rauni kace to ai ya kamata ya kashi, to ai mai rauni ne, kuma ka lazimta mai abin da mai ba lazimi ba. Li da'fi ruwatihima, li da'fi ruwatiha indahuma, yakan kawo waɗansu mazajen da a wajen Bukhari da a wajen Muslim waɗannan mazajen hadisan su masu rauni ne, su din masu rauni ne. To kuma sai ya ɗauko hadisan sai ya ce, sai ya ɗora Bukhari ya ce ai ya kamata ka kawo wannan, Muslim kai ma ya kamata ka kawo wannan. Aw li ta'lilihi ma zalika, ko kuma dan sun illantar da waɗannan hadisan. Da ko hadisan da za ka ga zahirin su kamar sun inganta, amma kuma sai ka isko hadisan ba su inganta ba. Ma ya ce wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani. To a nan gaskiya magana kan Mustadrakul Hakim magana ce mai yiwuwa, amma Imamul Hakim menene ya faru gare shi? Idan mutum ya karanta at-Tankil lima fi ta'nibil Kawthari min al-Abatil na Abdurrahman al-Muallimi, ya ga ababe guda biyar game da littafin Mustadrakul Hakim. Kahin shi su Ibn Hajar da waɗansu malamai sun yi neman ma Imamul Hakim uzuri, saboda babu ko shakku dai shi Hakim a karan kanshi mutum ne amintacce, sannan Hakim a karan kanshi malamin hadisi kuma gogagge. To amma kuma sai aka samu a littafin shi abin da ba yi tsammani ba. Shi ne za a ga wani mutumin da shi da kai zai cewa wane yana da rauni, ba a karɓar hadisin shi, kuma sai ya zo ya kawo shi cikin al-Mustadrak. Mustadrak ɗin nan kamar cin gyaran Bukhari da Muslim ne ake ta ɓangaren sun rago hadisai wanda ya kamata su kawo. To kuma sai ya ɗauko shi wannan mutumin wanda shi ya ga cewa ba amintacce ba ne, ya kawo hadisan shi ce ya inganta kuma Bukhari ya kamata ya kawo shi. An fahimta? To daga cikin ababen da malamai ke kawo sukan ce Imamul Hakim na daidai na daga cikin abin da ya hargitsa shi wajen ya yawaita kawo hadisan har ya kai da ya samu sakaci. A zamanin shi an samu mutanen da ke sukar cewa hadisan annabi duka yan kaɗan ne, ba su da yawa. An fahimci wannan? To duk lokacin da ake cewa abu kaza bai da yawa, kai kuma kana son ka nuna yana da yawa, to ba mamaki a same ka tsallake iyaka wani lokaci. Wannan yana cikin abin da suka faru ga al-Imam al-Hakim. Sannan shi karan kanshi lokacin da ya rubuta al-Mustadrak ne a ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi, bayan tsuwa ya zo, an samu rauni, wani lokaci har da tana iya samun matsala, wani lokaci akwai mantuwa, irin ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi ɗin nan ne. Kuma kai ka ce kamar ya hango mutuwar shi ne a kusa, shi yasa yake ta ƙoƙarin abin da yake yi, bari ya gogawar ida shi. To irin wannan aiki babu ko shi na ya samu matsala ciki. An fahimta? Shi yasa in ka ɗauki littafin a farko-farkon shi, za ga ingancin hadisan da tacewarsu ba ɗaya yake da ƙarshe-ƙarshen ba. An fahimci wannan? Sannan al-mu'allimi yake cewa duk wannan magana da ake ta kan alhakimu, ya ce wa duk maganar nan ta kai ta ƙare ne, ce a iyakacin sanin shi da binciken shi kan littafin al-Mustadrak kawai, banda sauran littafin shi. Tasahuli da ake cewa Imam al-Hakim yana da tasahuli, yana da sassauci, yana da sakaci, wannan ana magana ne kan al-Mustadrak, banda sauran littafin shi. Shi kama al-Mustadrak, in ka ji maganganun malamai akan shi game da sakacin shi akai, wannan maganganun suna da yawa, irin su al-Imam zahabi. Dan al-Imam Zahabi sai da ya bibiya al-Mustadrak yayi aiki akan shi, bayan wani wurin ya ce yadda Hakim ya gani haka ne, wani wurin ya ce a nan Hakim ya yi kuskure. Shi ne za ka yi sun ce rawahul Hakim wa sahahu, su ce wa wafaqahu Zahabi, Zahabi ya dace da shi kenan. Shi yasa aka samu maganganun su Sheikhul Islam, su Ibn al-Qayyim, su Imam Zahabi, su Imam Nawawi da sauran malaman hadisi, hatta irin su Muhammad Nasiruddin Albani, wanda waɗansu sun ka karanta maganganun su ma za ka kama hukuncin gaba ɗaya suke mai Imamu al-Hakim. Kamar yanzu magana Albani a cikin Silsila, cewa yake duk wanda ya goge a ilimin hadisi ya san da Hakim ba a lura da shi a ɓangaren tasihi da tadhifi, ce musamman ma in ya saba wa malamai. An fahimci wannan? Amma shi al-Muallimi cewa yake mai wannan maganar da ake ana tattauna da ne cikin al-Mustadrak. Haka Imamu Zahabi maganganun da ya cikin Mizanul I'tidal, za ka ga cewa mai yana magana ne kan al-Mustadrak ne da sauran malamai. Haka uzurin da muka ce Ibn Hajar ya bashi, ka karanta Lisanul Mizan misali, duk za ka ga waɗannan magana. Da haka magana kan al-Mustadrak ne wata magana ce mai hwaɗi. Na ɗan tsaya na yi ta ne saboda kasan duniyar da ake ciki. Haka ne ya kamata a ce ana karatu, komi ya ka zo sai an tsefe shi da kyau, ta yadda duk da ka gama karatun kai ma ka fara karantar wato sai ya zamanto lahiya ne. Wannan shine ilimi. Amma na ɗan karatun da ake sama sama a wuce, sai a zo a yi ta karanta muku hadisai da ife daga baya. Wannan ya tuno min da wani malami wanda ya zauna a garinsu ya karantar da ilimin hadisi sosai, musamman a shekaru ne da suka jima a baya, irin shekarun nan 30 a baya. Kaga sun ɗauki irin shekaru 30, yan wasan turmi ne ya gani musu 30, 20 da makamantansu. To sai zaman to a garin ilimin hadisi ya karbu. To cikin gari kun ba ta yi wace ɗaliban ka wuri guda suke sallah tare da kai. To shine da wani ɗalibin ya je ya ji huɗu ba, liman na saukowa sai ya tare bakin kohon liman, ce malam ka karanta hadisi kaza bai inganta ba, hadisi kaza ba bai inganta ba, hadisi kaza bai inganta. Sai suka ce to diya biya lalata yara, ce ya koya musu rashin kunya, duk girman malami sun gara masu ce hadisi shi bai inganta ba. To ai ba nan ba ne gizo ke saka. Ya kamata in an ce abin da ka bai inganta, in ka yi musu, to kai magana ne a ilmance. Shi yasa yan Facebook ɗin nan suke bani tausayi wallahi, musamman masu magana da yaren Hausa. Wai mutum zai yi bayani, wai in ba gamsu da bayanin shi kawai sai ga mutum ya zo ya rubuta wai wawa kawai. Yanzu da kai da shi wane ne wawa? A ko wani ya zo ya ce uwa ka, wai shi amsar shi kenan. Wani ya zo ya ce ɗan iska kawai. Yanzu me kuke tsammani ga al'ummar da ke zagin malamai? Zagi wani irin hankali ne ga mutane haka? Idan malami ya yi bayani, in ya yi awa 10, in baka gamsu ba, kai ma zo ka yi awa 20 ka warware maganganun shi a ilmance. Amma mutum ya karanta aya, karanta hadisi, kai ka zo ka yi ashar. Kaga Kai in akwai garken dabbobi can ne kamata a kai ka, saboda abin da kai ba na masu hankali ba ne, ba na masu hankali ba ne. Zagi bai iya gamsar da wanda kake kalubalanta, musamman wanda yana magana ne da yaren ilimi. Shi yasa yanzu an waye gari a ƙasashenmu wanda da dai su ne ake gani da mutunci sosai, shugabanni, malamai, masu kuɗi. To yanzu a Facebook cikin waɗannan uku babu wanda ba zagi. Babu. Yarinya za gani 'yar tasha mai zuwa kusan tsirara tana rawa, duk duniya na gani. Malami zai fatawa, ta hito ta yi inkarin fatawar da jahilcinta, kuma ta ɗura mai ashar ta yi gaba, kuma wani ya mata like ce ta yi daidai. A irin waɗannan su ne maganin malamai. Shugaba gudan shugaban ƙasa, za ga mutum ya zo, ko da baka ra'ayin jam'iyyar shi, in kai ɗan siyasa ne ko sauransu, me ne sai ka zage shi? Mutum ya kalli gudan shugaban ƙasa ya ɗura mai ashar, kaza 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 uban wani shugaban ƙasa. To ballantana su ya ayyuhan nasu masu kuɗi, dama me ake nema gare su? Daman kuɗin su ne ake nema, da yawan su kuma ba su bayarwa. Kaga su ai zagin sai kama kamar zikiri. Eh, zagin sai san kamar zikiri. Kuma ko masu kuɗin nan ba lalle ba ne wa wake cewa wani bai ba da, a kai baka samu ba, bai baka ba. Amma mai yiwa ko wanda yake nan gaba, dan alherin wani bai iso gare shi kenan bai alheri. To wannan zai nuna muku cewa wallahi tarbiyyar al'ummar mu tana ban tausayi. Tarbiyyar al'ummar nan tana ban tausayi. Don waɗannan ɗabi'u da nake cewa ba su bayyana ba, ni na gamsu na san akwai su, sai bayyana waɗannan kafofin sadarwa. A da hankalinka bai tasawuri a ce malami mutum ya shiga Facebook a duk duniya ana ganin shi ya ɗura mai a shari'a gaba. Hankalinka bai karɓan wannan ada. To amma yanzu dole ka gamsu. Wannan ba tarbiyya ba ce. Da haka maganganu yana maganganu na ilimi ne ake. Da shi yasa kuka yi lalacewa ta kai da sai ka shi har mutum, har masu raddi wani lokaci sai ka shi mutum yana raddi yana zagi. Kana raddi ka ce mutum wawa, dolo, gaula, fanko, sakare, ɗan daba, ɗan tasha. To yanzu wannan shi ismullahi al'azam ne ko me? Wannan ba kiran shi raddi, wannan cin mutunci ne. Duk wanda ka gaya ma waɗannan kalmomin da na gai, to in ba Allah ya so shi da rahama ba gaskiyar da zaka karanta mai ya karɓa. Kuma wai kana so ne a gane gaskiya a haka ɗin. To shi ɗin ma in kana ganin ya riga ya ɓata ya lalace ba ta tashi kake, to mabiyan shi sun yi ganin munin waɗannan kalmomin sama da shi yadda zai gansu. Don waɗanda shi yana da wani nau'i na ilimi wanda zai ta kai an zagi annaba ma balle mu. To mabiyan su wani kallon wani annabi annabi ne ma waɗansu suke mai suna sun ɗauke shi kamar wani ma'asumi. Sai malai ce wa qad khurrijat kutubun kathira ala sahihayn. Malamai sun yi takhrijin littattafai da yawa akan Bukhari da Muslim. Me takhriji ana? Takhriji a wajen malamai yana da ma'anoni kusan guda biyar zuwa shida. Amma nan yana so yi magana ne kan wata mas'alar da malamai ke ce ma al-mustakhrajat. Me al-mustakhrajat? Al-mustakhrajat shi wani malami ya rubuta littafin shi, kai ma sai ka zo ka rawaito hadisan littattafan da ya rubuta ko hadisan littafin da ya tara, sai ka rawaito su amma ba ka biyowa ta hanyar shi. Misali, Bukhari ba yi Sahihul Bukhari ba, to sai ka zo ka ce kana so ka rawaito waɗannan hadisan dai da Bukhari ya rawaito, kai ma za ka rawaito su amma ba daga Bukhari ba. Kai ma sai ka rawaito su da isnadinka, da kai da Bukhari sai ku haɗu a malamin Bukhari ko malamin malamin Bukhari. Misali, Bukhari ya rawaito daga Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi daga Malik, to kai ma sai ka rawaito wannan hadisin har ka zo ga Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi. Kaga ai baka biyo ta Bukhari ba, baka sa shi cikin isnadin ka ba, sai ka haɗu da shi a malamin shi. Ko kuwa in baka samu ka haɗe da shi a malamin, sai ka haɗu da shi a malamin malamin shi. To wannan shi ake cewa al-mustakhraj. To akwai wanda suka ɗauki Bukhari suka yi mai haka, akwai wanda suka ɗauki Muslim suka yi mishi haka. Sai ya ce waɗannan littattafan wa qad khurrijat kutubun kathira, haƙiƙa an fitar da littattafai masu tarin yawa, aka yi takhriji ala sahihaini akan Bukhari da Muslim. Qad yujadu fiha ziyadatun mufida. Idan ka je ka ɗauko wannan littafan na al-mustakhrajat, za ka samu waɗansu ƙare-ƙare a cikin riwayoyinsu wanda suke masu fa'ida, Wanda babu su a Bukhari, babu su a Muslim. Wa asanidu jayyida, kuma za ka samu isnadai masu kyau a ciki. Wato abin da yake so ya ce shi, za ka iya ganin mutum ya rawaito hadithin da Bukhari ya rawaito. Bari ba ku misali, a babi ne na misali kawai. Yanzu a Bukhari da Muslim sun rawaito hadithan da Annabi ya nuna cewa alaihi salatu wassalam, idan mutum mazi ya hito mai, zai wanke azzakarin shi gaba ɗaya. An fahimta? Amma a cikin duk riwayoyin Bukhari da Muslim ba inda aka yi zancen 'ya'yan reno ko mu ce marina, ba inda aka yi wannan magana. Kawai dai an ce ighsil zakaraka, ka wanke zakarinka. To waɗansu suka zo suka rawaito waɗannan dai hadisan da Bukhari suka rawaito, suka yi istikhrajin su, amma a tasu riwayar sai aka samu wannan ƙari. To shi yasa ma ce ana iya samu a cikin riwayatar da suke mufida, masu fa'ida. Waɗannan ƙare-ƙaren da ake samu cikin ruwayoyin waɗannan da suka yi istikhraji ɗin, tana iya yiwa ƙare-ƙaren su inganta, tana iya yiwa ƙare-ƙaren ba su inganta ba. Wani lokaci akan samu ƙari, ziyara take ingantacciya, wani lokaci ana samun ziyara da ba ingantatta ba ce. Dan wani lokaci malaminka ya danganta da wani yanayi yake ciki da ya baka hadisi. Yanzu za ka iya zuwa a yau ka rawaito hadisi daga malami wanda yake da shahi biyu, haka ya karanto shi tun daga farko har ƙarshe, sai ka tahiyarka. Gobe sai shi dai wannan malamin ya zo ya zauna yana karantarwa, sai ya kawo wannan hadisi, amma sai zama ko da aka kawo ya gaji, sai ga rabin hadisi ya shiga sha'anin shi. Yanzu kai da ka tahi jiya, in za ka rawaito shi, za ka rawaito shi gaba ɗayan shi, saboda shahi biyu ya baka shi. Wanda ya rawaice shi a yau, da yake malam yana jin kasala, ya kawo shi rabi. To kai kuma in ka tashi me za ka yi? Rabi. To in wani ya zo ya yi riwaya ya biyo ta kanka, sai a ga ya kashi shahi biyu. In wani ya yi riwaya ya biyo ta kan wancan wanda ya yi shi da rabin shahi, shi kuma sai a ga ya kashi rabin shahi. To kaga in mutum bai san wannan, sai ce a to ya kai hadisin guda nan yana da yawa, nan baya da a ya danganci yanayin da malamin ya baka hadisin. Da haka ake samun ziyada, ƙare-ƙare wanda suke masu fa'ida, wa asanidu jayyida, da isnadai wanda suke masu kyau. Sai ya ce ka sahihi Abi Awana, kama al-mustakhraj na Abu Awana. An fahimta? Wa Abubakar al-Ismaili, da kuma al-mustakhraj na Abubakar al-Ismaili, wal Birqani, da kuma al-Birqani, wa Abi Nu'aym al-Asbahani, wa ghayruhum, da waɗanda ba su ba, waɗanda duk sun yi mustakhrajat. To shi ma masu al-mustakhrajat din, wani lokaci zaka samu isnadin mutumin din bai inganta ba, wani lokaci kuma zaka samu isnadin shi ya inganta, wani lokaci ka samu ziyada, wani lokaci zaka samu ziyada din tana da fa'ida, wata ziyada mai rauni ce. Akwai dai fawaid wanda malamai ke kawo. Ko da Tadribur Rawi mutum ya koma, zaka ga Suyuti ya kididdiga fa'idodin da ake samu cikin al-mustakhrajat. Sai ya ce wa kutubun ukhra, wa kutubun ukhra iltuzima ko iltazama ashabuha sihhata. To banda al-mustakhrajat ɗin nan kenan, kun ga idan mutum ya istikhraji ya ka hadisi ko ƙarin da bai ya inganta, sai ya zama to ɗoriya ne akan Bukhari da Muslim ai. Kenan sun baro wani abu wanda ya inganta kun bai ciki. An fahimta? Sannan kuma in ka cire mustakhrajat, sai ya ce wa kutubun ukhar, haka yake a wajen ko ukhra ne a wajen ku? Wa kutubun ukhar, da waɗansu littattafai na daban wanda su ba ma mustakhrajat ne, tunda su mustakhrajat ai hadisan da Bukhari, in Bukhari ne kai ma istikhrajin hadisan Bukhari da ne kake so ka rawaito. To amma kaga wanda ba mustakhrajat ba, kamar wannan da zai kawo ba, su littafai ne na daban wanda su ma masu su sun rubuta su, suna son su kai hadisan da suka inganta zalla, kamar yadda Bukhari ma ya tattara maka shi hadisan da ba su inganta, wanda suka inganta zalla. Shi yasa ya ce wa kutubun ukhar, da waɗansu littafai na daban wanda su waɗannan littattafan iltazama ashabuha sihataha, wanda suka wallafa su sun lazinta ma kansu cewa ba abin da za su kawo sai abin da ya inganta. Sai ya ce kabni Khuzaimata, kamar malam Ibn Khuzaima. To kaga ta ɓangaren inganci, da ka ce Sahihul Bukhari, ka ce Sahihu Muslimin, to Ibn Khuzaima ke biyo mai baya ta ɓangaren inganci. Shi yasa Suyuti yake cewa kabni Khuzaimata, Yace wa yatlu Musliman wa aulihi al-Bustiyya thumma al-Hakima wa kam bihi tasahulun hatta warad fihi manakirun wa mawdu'un yurad. Yace kabni Khuzaima, daga cikin malamai akwai malaman da suka rubuta hadisai zalla wanda suka inganta zalla. Sai yace bayan Bukhari da Muslim, kabni Khuzaima, kamar malam Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Khuzaima, wanda har yanzu ana samun Sahih Ibn Khuzaima, akwai mujalladi biyu da aka samu aka wannan yayi takhrijin su, Al'azami takhrijin mujalladi biyu. To hadisan nan asli Ibn Khuzaima ya gani a muqaddimar littafin shi cewa duk abinda zai kawo kawai ya inganta ne. Kenan ka buɗe Sahih Ibn Khuzaima, duk abinda ka gani ciki a wurin Ibn Khuzaima ya inganta ne. Yace sai dai abinda shi da kanshi yayi bayanin rashin ingancin shi. Don lokaci zai iya kawo wani hadisi zai ce wannan hadisin bai inganta ba, kenan ya kama maka shi ne dan yayi bayanin rashin ingancin shi. Amma in ba haka ba, asali duk abin da ya kawo to shi a wajen shi kawai ya inganta ne. An fahimta? Amma da malamai suka sake bibiyar littafin shi, sai ya zama to akwai hadisin da malamai suka saba mai cewa wannan kaci ya inganta amma bai inganta ba. Saboda me? Asali dan adam ne, kamar da muka yi ilimin hadisi yana ijtihadi na shiga ciki. Za ka iya zuwa kai binciken ka iyakaci na ƙarshe ka ce hadisin nan ya inganta, wani ya ce ina bai inganta ba. Yanzu bari ba ku misali. Na daga cikin hadisan da Malam Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah yake kawo hujja da su cewa huskar mace da tahin hannayenta ba al'aura ba ne. Me dalili? Ya ce ga hadisin Asma binta Abubakar, wata ran ta shigo gidan Annabi da kaya wanda suke shara-shara ba masu kabri ba. Annabi ce mata, ke baki san ba in mace ta balaga ba abin da ya halatta a gani gare ta sai nan da waɗannan tayin hannaye. An fahimta? To yanzu wannan hadisi da'ifi, amma Sheikh Albani a bahasin da ya yi sai ya tattaro riwayoyi daban-daban, sai ce wannan hadisin ya inganta, ya haɗa riwayoyin. Alhali riwayoyin da ya karfafar da waɗancan riwayoyin da su kuskure ne, tunda asali wannan riwayar da za ka ce za ta taimaka ma wannan, da wannan da ta taso da wannan da ta taso, duk tana ƙara ne kan mutum guda, duk suna ƙara da Qatada ibn Di'ama da Sadusi. Da haka mafi inganci a riwayar shine riwaya wadda ta zo mursala, mursal kuma da'ifi. Amma sauran riwayar su ittirabin ma hadisi suke nuna. Kuma a cikin hadisi akwai mutane da suke da'ifai irin su Sa'id ibn Bashir. Sa'id ibn Bashir riwaya shi daga Qatada da'ifiya ce. Sannan akwai an'ana ta mudallisu, shi Qatada da kanshi mudallis. Akwai an'ana shi, akwai an'ana ta Al-Walid ibn Muslim, akwai riwayar Khalid daga Aisha wanda shi ba shi daga, in ka bibi hadisin sai ga cewa ƙarshen shi mai hadisi ne da'ifi. Amma Sheikh Al-Albani ya iyakacin mai kashi hadisin ya inganta, hadisin ya inganta. Kamar yanzu hadisin nan da muke karanta a farkon Kitabut Tauhid, kaga Sheikh Al-Albani ya rawana shi kuma na wasiyya ta Abdullahi bin Mas'ud, wanda yake cewa man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin allati khatamuhu alaiha. Ha nan kuma me ya faru? Mariwaita biyu da suka game ma Albani, Abdullahi ibn Dawud, Abdullahi ibn Dawud guda biyu, guda da'ifi ne, guda thiqa. Sai Albani ya ɗauka cewa wannan isnadin mai da'ifin ne ya rawaito shi, alhali kuma ba da'ifin ba ne, sahihin. Da aka gini kan wannan sai ce hadisin da'ifi. Daga baya malamai suka ce a'a, Albani ya yi tsammanin mutumin da ya rawaito wannan din mai raunin ne, amma abinda sahihi bai abin nan. To shi za ga malami ya ka hadisi ga malamai sun saba mishi wani lokaci. Sai ya ce wa Ibn Hibban al-Busti, da malam Ibn Hibban al-Busti shi ne ke biyo ma Ibn Khuzaima ta ɓangaren inganci. Bukhari, Muslim, a ta ɓangaren inganci Ibn Khuzaima, sannan me wa aulihi al-Bustiyya, sannan sai ka biyo bayan Ibn Khuzaima da al-Busti. Waye al-Busti? Shine Ibn Hibban. Ibn Hibban. To shi kuma Ibn Hibban malamai sukan ce yana da sakaci, kamar irin maganar da muka yi kan Imam al-Hakim. Amma Suyuti ya ce a'a, abinda hakikanin magana Ibn Hibban ba wai sakaci ne gare ba, sharuɗan shi ne ba su da tsanani. Ma sa'ala al-Bustiyu fi kitabi bal shartuhu khaffa wa qad waffa bihi. Yace ba wai sakaci ne ba, sharuɗan shi ne ba su da tsanani, kuma ya cika sharaɗin da ya ɗauka maka shi. Kaga babu zancen ce yana ce yayi. Eh, shi za ka ga Galibi mutane na kira shi da Sahih Ibn Hibban, amma sunan da sunan shi ne At-Taqasim wal Anwa', At-Taqasim wal Anwa'. Wannan littafin dukkan su ana samu su, ka shiga kasuwa kawai ba da. Wa huma khairun min al-Mustadrak bi kathir. Waɗannan littafan guda biyu, Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Hibban, sun yi alkhairi da inganci min al-Mustadrak, sun yi Mustadrak na Imam al-Hakim bi kathirin, da abin da yake mai yawa ba dan kaɗan ba. Wa anzafu asanida wa mutunan, sannan isnadansu sun yi tsafta sama da isnadan al-Imam al-Hakim. Sannan matanna mutun na hadisan da suke kawa sun yi tsafta da inganci sama da mutunu na ainihin al-Imam al-Hakim da yake kawo. To kenan kaga wannan zai tabbatar da cewa cikin waɗannan littafan guda biyu, Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Hibban, za ka samu hadisan da sun inganta wanda babu su a Bukhari, babu su a Muslim. Kenan zanzan cewa ɗan kaɗan ne ba su kawo ba, wannan magana fi nazar. Waccan magana ce ake magana kanta har yanzu ba, ta Abu Abdullah Muhammad ibn Yaqub ibn al-Akhram, Muhammad ibn Yaqub, Muhammad na ibn Yaqub ibn al-Akhram. Sai ya ce wa kadhalika yujadu fi Musnad al-Imam Ahmad min al-asanidi wal mutuni shay'un kathirun mimma yuwazi kathiran min ahadith Muslim bal wal Bukhari, وليست عندهما ولا عند أحدهما، بل ولم يخرجه أحد من أصحاب الكتب الأربعة، وهم أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. مسند الإمام أحمد yana daga cikin manya-manyan littattafan sunna. Sai mala ya ce wa kadhalika, kamar yadda a cikin Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Hibban ana samun hadisan da sun inganta wanda babu su a Bukhari da Muslim. Ha, ya ce to haka ne kuma yujadu fi Musnad al-Imam Ahmad, ana samu a cikin Musnad al-Imam Ahmad min al-asanid, zaka samu isnadai, wal mutun, da matunna na hadisai, shay'un kathirun, zaka samu abu mai yawa. Tunda idan muka manta ba, a karatun mustalah da muka da Ibn Uthaymeen, ai an yi magana kan Musnad al-Imam Ahmad da adadin hadisan shi da abin da ke cikin wanda ya inganta. Tayyib, ya ce zaka samu isnadai masu tsafta masu inganci da mutur masu tsafta da inganci mai yawa, mimma yuwazi, wanda waɗannan isnadan da waɗannan mutunu ɗin sukan yi daidai da kathiran min ahadithi Muslim, ƙarhinsu zai kai daidai da abin da ke cikin hadithan Muslim, bal wal Bukhari ya aidan. Kai bari ma zancen Muslim, hatta Bukhari. A cikin Musnadul Imam Ahmad za ka samu hadisin da Bukhari bai rawaito shi ba, amma ƙarhin shi daidai yake da hadisan Bukhari. Ya ce kai walaisat indahuma wala inda ahadihima, za ka yi samu hadisan da ba ma wai daidai suke da wai daidai da hadisin Muslim ba ko daidai da hadisin Bukhari. A laisat indahuma, babu su ma Bukhari da Muslim din gaba ɗaya, wala inda ahadihima, ko kuma babu su a wajen ɗaya daga cikinsu. Za ka samu wanda ba su ma kashi ba ne gaba ɗaya su duka biyu, ko kuma za ka samu babu mashi a wajen ɗaya daga cikinsu, wala inda ahadihima, ko kuma babu mashi a wajen ɗaya daga cikinsu, babu shi a wajen ɗaya daga cikinsu. Bal malai shi ke bar ma wannan magana, walam yukharrijuhu ahadun min ashabil kutub al-arba'a. Kai za ka samu hadisin da daidai yake da hadisan Bukhari da Muslim, wanda ya inganta tsarzacce ne, babu shi a Bukhari da Muslim, kuma ɗaya daga cikinsu bai rawaito shi ba. Idan muka ce babu shi a Bukhari da Muslim, wato ba su yi ittifaki a kai ba. In ba su yi ittifaki a kai ba, tana iya ai Muslim kaɗai ya rawaito ko Bukhari kaɗai ya rawaito, to ka samu ma ko ɗaya daga cikinsu bai rawaito ba. Ya ce kai ba ma wannan ba, in ma ka gangaro za ka yi samun hadisi wanda ya inganta, ya cika sharaɗin Bukhari da Muslim, babu shi ko a cikin alkutubul arba'a. Ya ce alkutubul arba'a ɗin nan wahiyya su ne Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Ka zo karanta sunan Abu Dawud, sunan Abi Dawud, sunan Tirmidhi, sunan Ibn Majah da sunan Nasa'i. Waɗannan guda huɗu su ne malamai ke cewa as-sunanul arba'a, su ake kira al-kutubul arba'a. Amma za ka samu hadisin da yana cikin Musnadul Imam Ahmad, babu shi a Bukhari, ba shi a Muslim, kuma baya cikin wannan littafin guda huɗu. Shi yasa kun ga wannan zai ƙara tabbatar maka da cewa me dan ka sayi Bukhari da Muslim kawai ka aje gidan, kar ka aje, kar ka yi tsammanin kai ka gama sayan sunna kenan. A'a, Ka dai samu wani kaso wanda la ba sa bihi kuma mai yawa ne a cikin Bukhari da Muslim. Haka dan ka sai kutubu sitta, har yanzu da saura, har yanzu da saura. Kai hasili ma fa ilimi dai na musulunci, babu ilimin da ke da littafi mai yawa kamar ilimin hadisi. Shi yasa Imam Malik ya ce man talaba haditha aflasa. Duk wanda ya nemi ilimin hadisi sai ka tsiya ce maka yanne. Mu kuma mutanen matalauci suke gudu ko? To Imam Malik sai ta kai inda ruhin ɗakin nashi ya bambare ya sayar da shi saboda karatun hadisi. Amma kai kuma yanzu ba ka iya sai da wayarka don ka sai littafi. Ce to ya zan yi, ba zan yi wasu faɗin ne ba. Yo wasu faɗin ma wani ma gare shi ba sharri ba ne. Wani wallahi WhatsApp ma haramun ne gare shi, wani ya Facebook ɗin ma haramun ne gare shi, saboda in ma ya je haramun ne zai. Shi ne kallon ababen da ba su dace ba, shi ne tsegumi, shi ne gulma, shi ne kallon kallon ababen. To ga wannan shi mai mahalatta ba shi. An fahimta? Wani lokacin ma sai ka da kai mace biyu, wallahi kar ka kwaso da tawon kamar duk wata bazaura da ke sauraron mu, dan Allah ya haƙuri, yanzu ba fannin zaura ake magana ba. An fahimci wannan? Wallahi wani lokaci da ka ƙara aure ƙara ka sai littafi. Bari zancen mota, na buga misali da mace ne saboda me? A duniya mata wa khairu mata'iha almar'atu salihah ko? To wani lokacin almar'atu salihah ma ƙara littafi da ita. Ba za ka fahimci wannan karatun ba wataƙila, amma ina gaya maka abin da shi ne kwalin da gaske. Wani lokacin wata almar'atu salihah ma za ka aure ta ne don littafin gidansu. Wani babban malami ya faɗi ya mutu, ta canye gadon littafin, sai ka ce tun kawar mar'atu li kutubiha, bar ka je ka aure ta, ka ci albarkar littafin. Haka Ishaq ibn Rahuye, wani mutum ne yake da littafai masu yawa na Imam Shafi'i, kawai sai ya kwanta dama. Ana nan sai aka ga Ishaq ibn Rahuye ya abin da ya ce ajiya kawai abin nan. Ce to kai amma malam, irin wannan mace me zaka yi? Ce kai, ce wani kutubiha, mace ana auren ta ko dan littafinta. To kaga wannan a duniyar da aka san kimar littafi, a duniyar da aka san kimar ilimi, mace za ta ce sadaki, ta ce kamin Sahihul Bukhari. To a yanzu a waɗannan ƙasashen namu, kai maka yana sai BBC ta ka ziyara gidansu, kuma duk danginta sun tsine mata albarka, har uwar da ta aihe ta ce ko kushi ke dai a huɗu huɗu. Bukharin me? Bukharin zai ciyu ne ko za a yi gado da shi a kwanta ne? Saboda su kayan katako da kara ya sha musu kai. Amma matan da suka gabata a da, musamman wanda sun damu da harkar karatu, ba wannan kayan kwalabe da sauransu, da kuɗinka in ya haɗe ya zube ya karye, ta kai makafinta a yi shekara guda ana rigima, ba su da wannan lokacin. In dai an samu inda za a laɓa a kwanta a tashi, to shi kenan, intaha, ba ta duniyar ake yi ba. To mu kwana a nan. A darasi mai zuwa insha Allah sai mu tashi kan magana kan Mu'jam Tabarani da Al-Awsat Al-Kabir da Al-Awsat da Musnad Abi Ya'la da Al-Bazzar. Yawa,